Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari a wannan tasha. Sannan ku danna like.
Da tsakiyar rana Dr. Azuka yana zaune yana ganin marasa lafiya aka sanar masa da zuwan abokinsa Ekele da gaggawa. An ce masa kuma ya ce babu jira, har ma ya tayar masa da ƙaramar hayaniya a bakin ƙofa. Dole ya sallami matar da yake ganawa da ita domin ya ba shi damar shigowa. Hankalin Ekele a tashe ya shiga ya tsaya kamar wani ɗan sandan kan hanya yana duban Azuka cikin huci. Shugaba ya faɗi min an haifi Rema a jiya a nan asibitin. Lallai ka bani ita. Azuka ya miƙe tsaye cikin rashin fahimta yana taɓa baki ya ce, wace ce Rema? Ban gane ba. Ekele ya cakumi wuyan Dr. Azuke yana huci. Wannan banzar sana'ar taka ce ta sa ka manta burin da ke gabana, ka manta cewa ka ɗaukar min alƙawarin za ka taimake ni a iya tsawon rayuwata. Azuka na ƙoƙarin ƙwace kansa yana amsawa da wata tambaya, yanzu me kake so a yi? Ekele ya amsa, boka ya ba wa shugaba labari an haifi Remar da za ta zama diyyar ɗaukaka ta da arzikina. Sai yanzu Azuka ya gane inda zancen ya dosa. Azuke da Ekele abokai ne da suka taso a gari ɗaya, mutanen wani ƙauye ne jihar Delta. Sun baro ƙauyensu suka fito yawon duniya da neman arziki. Baban Azuke sarkin ƙauyensu ne da ake tsananin martabawa a duk yankinsu da kewaye. Amma burin Ekele ya zarce nan, kuɗi yake nema irin waɗanda zai shiga cikin lissafin attajiran duniya, saboda mahaifiyarsa ce 'yar talaka a cikin dukkan matan mahaifinsa ya mallaka. A cikin dukkan matan mahaifinsa da ya mallaka, sannan duk cikin 'yan uwansa ma da suka taso da ƙashin arziki shi kaɗai ne tagayyararre kamar wanda aka wanke wa hannu. Komai ya nema sai ya yi masa ƙiwa, ko kuma in ya samu ya gudu ya bar shi. Bokaye suka camfa masa yana da baƙin ciwon da zai hana shi arziki a cikin jininsa, amma in ya yarda za su ɗaukaka shi cikin shekaru 10 kuma zai biya fansa da jinin yarinya 'yar shekaru 5 wanda zai raina a tafarkin koyarwar bokan. Nan da nan ya karɓi wannan fatawar, sannan ya fara hawa sharuɗan. Ya zama cikakken memba a wata ƙungiyar masu buri irin nasa, inda a nan ya haɗu da Azuke wanda ya shigo cikin ƙungiyar don neman ɗaukaka da rufin baki a sana'arsa ta aikin zubar da ciki. Sai ya zama abin amfani a ƙungiyar, domin sukan yaudare shi ya fansar musu da jarirai ko 'yan tayi, duk da kuwa hakan baya cikin abin da yake son yi, face sai idan an rutsa da shi. Amma a niyyarsa duk tsawon rayuwa in akwai abin da ya tsana bai fice a takura masa a karɓi jarirai ko 'yan tayi ba. Duk da cikin ƙungiyar babu wanda Azuke ya fi shaƙuwa da shi sama da Ekele, kasancewar sun fito daga yanki ɗaya sannan sun fahimci junansu. Azuke ya miƙe jiki na ɓari ya hau kaiwa da kawowa a tsakiyar ofishin cikin alamun nazari na kasa tunawa jiya ba a haifi kowa a asibitin nan ba, babu wanda ya haihu. Ekele ya cakume shi ya sake shaƙewa. Lallai ka tuna, tabbas an haife ta kuma na tabbatar tana cikin asibitin nan. Shugaba ba zai min ƙarya ba, sai dai in kai kake son yaudara ta kuma ba zan yarda ba. Da ƙyar Azuke ya samu ya sake ƙwacewa Ya sake ƙwace kansa yana huci. Ka dakata mana, ka bar ni na tuna. Cikin hargagi Ekele da ke kujerar da ke gabansa, sannan ya ja da baya idanunsa na kan Azuka. Zan fita, amma na baka mintuna 5, lallai ka tuna. In ba haka ba zan goge sunanka daga layin masoyana, kuma inda zan mayar da kai, kai ma ka san wajen ba mai kyau ba ne. Kafin ya murɗe ƙofar ya fice, Azuka ya fito shi da sauri. Zo Ekele, na tuna. Ekele ya dawo da sauri da alamun ɗauki. Azuka ya ce, shugaba a mace ya ce maka yarinyar nan ko kuma a raye? A fusace Edeleke ya amsa, tana raye mana, ka daina ɓata min lokaci. Azuka ya yamutsa fuska, wannan an haife ta da rai amma mun kashe ta don iyayenta ba su da buƙatar ta. Cikin zaƙuwa Ekele ya tare Azuka, ina gawarta, ina gawarta, a ina kuka jefar da ita? Azuka ya janyo waya ya kira Maryam. Mintuna kaɗan sai ga ta cikin ofishin a tsorace, don tuntuni ko kaɗan jininta bai haɗu da Ekele ba. Ba ta san waye shi ba, amma yana yi mata kama da wani ɗan ta'adda. Mary, ina bebin da matar man ɗin nan na matan Mary, ina bebin da matar man ɗin nan Sunusi ta haifa? Oganta ya katse fargabarta da wannan tambayar, wanda ta mamaye gurbin tsoronta da jin daɗin za su matse Femi ta fito da yarinyar. Ko ba komai Azuki musulmi ne, in shi ya nemi kula da yarinyar, ko za ta tashi babu tarbiyya za ta iya tsira da musulunci. Saboda haka a nutse ta amsa, oga, ai Femi ka yi wa umarni da ta je ta jefar da ita a bola, amma lokacin da ta fita da ranta an tsince ta ne? Tuni Azuki ya nuna wa Maryam ƙofar fita yana ƙoƙarin kiran wayar Femi, yayin da Ekele ke tsawar tambayar wace ce Femi. Dole Maryam ta tsayar da bayani yanzu, kuma ta fara tantamar lalle dalilin neman jaririyar nan babba ne a haɗari da buƙata. Don haka tuni ta nemi hanyar da Azuki ya nuna mata. Jiki na ɓari suka ci karo da Femi a falon taryar baƙi, ita ma da nata ɓarin jikin tana ƙoƙarin amsa kiran oga. A bakin ƙofa Femi ta ci karo da Ekele tana shiga, ya damƙi wuyan rigarta yana jijjigawa tamkar ya kama ta da laifin kashe masa mahaifiya. Ke ce Femi, ina kika kai Rema? Abinda Ekele ke faɗi kenan cikin harshen Ingilishi. Azuki ya ƙwace Femi da ƙyar. Ekele, ka bari a tambaye ta a nutse mana. Femi ta ja baya a tsorace tana numfashi, yayin da Ekele ya shiga cusa mata munanan zagi yana cewa matuƙar ta faɗa min wani abu saɓanin cewa yarinyar nan tana raye, na rantse sai na kashe ta. Wannan ya sanya Femi ta fara kaɗuwa tun ma kafin a ji wace ce yarinyar ake magana a kanta. Jikinta da bakinta sai ɓari suke tamkar wadda aka ɗorawa wuƙa a wuya za a yanka. Ekele yana son wannan bebin da na ce ki kai bola jiya, ina?
Duk da kaɗuwar da Femi ta yi, ba ta fasa musantawa ba. Na rantse oga na kai bola, oga ban taɓa musawa umarninka ba. Dole ta katse maganarsa saboda gigitaccen marin da Ekele ya sharara mata, sannan kamar walƙiya ya fice daga ofishin yana ta kumfar baki. Azuka kansa ya rikice dangane da yanayin da ya ga Ekele a ciki. Bai taɓa ganin haka daga gare shi ba, don haka ya
tabbatar abin da zai biyo baya ba mai kyau ba ne. Hankalinsa a tashe ya riƙe hannayen Femi ya zaro mata idanu cikin tsoratarwa. Idan wani abu ya faru da ke, babu ruwana.
Ya tabbatar yarinyar nan tana raye kuma zai iya komai a kanta, ya faɗa cikin harshen Ingilishi. Nan da nan Femi ta bayar da kai bori ya hau. Oga, ka dakatar da shi, bari na je gida na ɗauko ta. Ta fita da sauri. Azuke rugo ya rarumo waya ya hau kiran Ekele cikin ajiyar zuciya da jin farin ciki. Wannan wutar rikicin dai ta mutu, saura wata kuma. Maryam ta kasa tsaye ta kasa zaune, haka kawai ta ji gaba ɗaya wannan harƙallar ta su Femi ta tsaya mata a rai. A gabanta Femi ta dawo asibiti da jaririyar naɗe cikin kyakkyawan farin tawul. Maryam ba ta iya daurewa ba, sai da ta je ta tare ta, ta buɗe fuskar yarinyar ta gani. Cikin wani irin dukan zuciya ta kuma roƙi izinin Femi idan inda ta ɗauki hoton yarinyar da kyamarar wayarta. Duk hankalin Femi a tashe har sai da Maryam ta yi mata umarnin tafiya, sannan ta iya buɗe baki ta tambaye ta da cewa, wai ke meye matsalar ki kuma haɗinki da yarinyar nan? Maryam tsakaninta da Allah ta girgiza kai. Wallahi ban sani ba Femi, kawai a cikin jinina da zuciyata nake jin wata irin zumunta tsakanina da ita, amma ba haka nake nufi ba. Ban san dalilin zamana haka ba, wato shiga sabgar da ba tawa ba. Femi ba ta tanka ba, da sauri ta yi gaba saboda ganin Ekele da Azuke sun fito tare suka yi kicibis a hanya. Jikin Azuke na rawa ya miƙa hannu ya karɓi yarinyar yana wani irin zaurance, dukkansu babu wanda ya san yaren da yake yi. Da sauri Femi ta juya ta sa kai, sannan ya tambaye ta, ta ba shi amsa bakinta na rawa, kin tsaya ba wa wacce abokiyar naki aikin naki labari ne? Ta kaɗa kai da sauri, murya na rawa ta bayar da amsa da hanzari, ta tambaye ni ne inda na ajiye mata waya ne, shine na yi mata bayani. Ekele ya mokaɗa leɓe wanda ke ƙara fito masa da siffar rashin tausayi a fili, sannan cikin sarƙaƙƙiyar murya ya ce, ki je, na gode, za ki sami saƙona daga yau zuwa gobe, amma ki rufe baki. Ya ƙare maganarsa da zaro mata idanu. Ba ta fahimci manufa ba, amma ta kaɗa kai da sauri irin na nuna amincewa. Suka fice shi da Azuke cikin satar rakiyar kallo Maryam, wadda ciwon ran yadda ta sami rayuwarta a yau ya lulluɓe mata kai. Ko yaya ne dai abotakar mutanen kirki yana da kyau, kamar yadda abotakar na banza take da muni. Da a cikin mutanen kirki take aiki, da babu ita babu haɗinta da ɓacin ran da ta haɗu da shi a yau. Cikin dare Ekele ya kira Azikwe ya ce masa, kai za ka kashe min Femi ko ni za ka ba wa dama na kashe ta? Azikwe ya wartsake daga magagin bacci cikin damuwa ya ce, menene dalilin kashe ta? Don bai kamata ta ci gaba da rayuwar da za ta iya bayar da labari a kaina ba. Ba a san ran Azuke ba ya ce, na fahimce ka. Da safe sai labarin rasuwar Femi aka kawo asibitin, wanda nan take Maryam ta sa wa mutuwar ta ayar tambaya. Amma dai tunda babu wanda za ta tambaya, dole ta bar tambayar na yi mata yawo a ka ba tare da ƙoƙarin amsawa ba, bare ta nemi wani ya amsa mata. Haka ta ci gaba da rayuwa cikin kallon Azuke da Ekele a tsorace har zuwa lokacin da tsoronsu ya hana ta ci gaba da zama da su. A ranar wata Talata da hantsi Maryam Muhammad Wakili ta miƙa wa Azuke takardar ajiye aiki da asibitin Sunshine Clinic tare da dalilin cewa za ta koma makaranta domin ta ƙaro karatu.
To masu sauraro, duka-duka yau a nan muka kawo ƙarshen labarin namu, sai dai ku jira mu zuwa wani lokaci da za mu sake ɗora muku. Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar wannan tasha ta ɗora sabon labari. Sannan ku danna like.